Kishi. Hukunci doka hannuwa ne ke ɗauka, wa ake lafka kuna kamar toka, shi maraici aiye ba shi ne kaɗaici ba, mamugunci duka bai fi mai adalci ba, bakin kishi ma shi ne abin kyama, kashe ruhi ma azalwa take sama, an kashe kaza waye zai zaman jogo, na ga mai doka shi ma bai tsere ba. Bakin kishi, bakin kishi, bakin kishi, bakin kishi.
Oho dai, ko yanzu kasuwa ta watse ɗan koli ya ci riba. Ko me za ka yi man ka yi man in dai ba za ka ƙara aure ba.
Me na yi masa haka? Me ya yi zafi haka? Za su yanke wannan hukuncin a kaina.
To shi kenan, sai ka dawo.
Wallahi an kawo mata kuɗin zance.
To, masha Allah. Allah ya sa albarka.
Amin. 70,000 aka kawo mata.
Rumaisa?
Na'am.
70,000 fa kika ce?
Eh wallahi.
Allah sa albarka.
Amin.
Amma dai Rumaisa, ni da baki ɗaya jarin da nake da shi idan aka tattara ba zai wuce naira 40,000 ba. Ina ni ina iya kawo naira 70,000 a matsayin kuɗin aure.
Ka bani mamaki Jabir. Ina son ka dan Allah ba don kuɗi ba. Kuma shi Adnan sana'an canji yake yi, ba za ka haɗa kanka da shi ba. Ni ko naira 1,000 ka aiko da shi a aurena, Ni ba zan damu ba, kuma ba zan ji kunyan wata 'ya ba. Don Allah ka fidda wannan tunanin daga zuciyarka.
To, wannan abun yana ɗaya daga cikin abin da ya sa nake ƙara ƙaunar ki a zuciyata. Kina matuƙar karrama ni da darajanta ni. Na ji daɗi kuma na gode sosai.
Ni ma na gode. Ka kaddara a ranka, ni matarka ce, kuma kai mijina ne ko babu ko sisi.
Wannan zance ya yi min daɗi sosai. Ai hankali na ya tashi ɗazu da na ji wancan zancen, wancan manya-manyan kuɗaɗen. Eh? Amma yanzu kin ga zancen sai ya bambanta. Allah dai ya rufa mana asiri.
Amin amin.
Jagorar mai sata.
Anti! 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 Anti, wai da gaske an kawo kayan aurenki? A ina suke yanzu, anti?
Suna ciki.
Anti, bari in jan gansu.
Ki je ina? Ke baki san surukanmu ba ne?
Anti, sai na je, ki bari in je, bari in jan gansu, anti.
Ke, ki bari su tafi mana.
Anti, ni dai ki sake bari in je. Anti.
Bakin kishi.
Ya wannan abin farin cikin da ya same mu, Hajiya?
Wallahi sai godiya, dan ko ina cikin farin ciki wallahi.
Ai duk cikin nahiyar nan namu ba mai hankali kamar ta. Ga ladabi, ga sanin ya kamata.
Oh, sai dai san barka. Dan abun da ma ni yafi bani mamaki bai wuce yadda Rumaisa take son Jabir ba.
Kwarai kuwa, akwai soyayya tsakanin su mai ƙarfi.
Ki duba ki ga 'yar uwarta Sakina. Kuɗin da aka kai mata naira na gugan naira har 70,000. Amma ita ko a jikinta. Duk da dai dukansu 'ya'yana ne. Shi yasa Rumaisa ta ƙara shiga raina.
Allah sarki, Rumaisa ai abun so ne.
Na ma bar ku a zaune, ban ma kawo muku ko ruwan sha ba, bari in tashi.
Anti Sakina, ke ku kin dace wallahi.
Ke ma haka. Ai duk macen da kika gani da abokin rayuwanta.
Haka ne, amma ba fidda rai ba.
Ni kuwa na san baki fidda rai ba, tunda Jabir yana kan hanya.
Wato Rumaisa, ina so in tambaye ki wani abu. Wai ma kin san menene so?
Ban sani ba, menene so?
So wani abu ne wanda yake ziyartar zukatan mutane a lokacin da ba su yi zato ba, ba su yi tsammani ba. Kamar yadda ni ma ya ziyarce ni a tawa zuciya. Ranar farko da na fara ganin ki, kawai sai na ji zuciyata ta kamu da son ki. Me yake kawo so? Tausayi, sha'awa, ƙauna, bege. Wannan abubuwan su suka tattaru lokaci ɗaya suka bugi zuciyata. Na ji na kasa samun natsuwa. Sai na kawo miki tallar soyayyata. Cikin ikon Allah kuma da na zo na kawo, sai na fuskanci ke ma kina da irin wannan abu a zuciyarki. Sai dai ke naki kin ɓoye kin ƙi ki nuna. Me yasa kika yi haka?
Ta yaya kake so in nuna maka?
A'a, ko da yake ba zan ga laifin ki ba. Domin kuma mata sau tari kukan ɓoye abin da yake zuciyarku. Ko da zai illatar da ku, sai dai daga baya ku dawo kuna da na sani da na yi kaza. To kin ga da kenan ni ma na yi yadda kika yi na ɓoye, da yanzu ba mu samu junanmu ba. Ko?
Eh, haka ne.
Allah sarki. To ina so in san mizanin son da kike min a zuciyarki. Hmm?
Malam Ibrahima.
Haka.
Barka da zuwa.
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Ya iyali, ya yara?
To alhamdulillah, lafiya kalau, komai lafiya.
Madalla.
Alhamdulillah.
Yau kai na ƙofar gidan nawa?
Ga shi kuma ka gani tsamo tsamo gaba ɗaya na taho.
Lafiya na ganka ƙofar gidan na haka yau?
Lafiya, alhamdulillah, lafiya kalau. Kuma ai gani na ba wani matsala ba ne. Tunda yake dama da sabo dai an saba ana gamuwa ana gaisa da sauransu.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
To sai dai yau din dai akwai wata magana, gaskiyar magana.
To masha Allah, Allah ya tabbatar da alheri.
Eh, haka ne.
Na'am.
To maganar dai shine yaron wajena.
To Jabir.
Eh, Jabir dai wanda ka sani.
Allahu akbar. Jabir, Jabir.
Eh, to shine ya zo yake ban labari, ya ce mun ya ga yarinya ta wajenka har ma sun yi magana.
Na'am. Ba dai Rumaisa ba.
Rumaisa ita ƙwarai da gaske, tabbas ita.
Allahu akbar kasira.
Wajibi ne mu bi matakai da suka dace. To a taƙaice dai abin da ya kawo ni.
Ah, alhamdulillah.
Mun zo nema ne kawai.
Ah, alhamdulillah. Na ji daɗi. Kuma an bi abu yadda ya kamata, an bi abu bisa shari'a.
Mm.
Ana son dama idan mutum yana son ya wani abu ya wuce gaba harkar aure, to magabatansa su fara zuwa su tuntuɓa idan har an amince mar, sai an mar izini sai fara zuwa.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Ai abin da addini ya tsara mana kenan.
Yawwa, alhamdulillah, na kuma ji daɗin wannan lamarin.
Gaskiya ne.
A Malam Ibrahim, abin da ka zo nema kuma Allah ya sa an dace.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ai Malam Ibrahim, Jabir ko ni zan iya wucewa in je in nema mar aure a garin nan.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne wannan kuma.
Yawwa, ai Jabir ɗaya na ɗauke shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wa.
Wallahi ai wato maganar da ka ga mun sai na tuno da marigayi liman, Allah dai ji kansa ya gafarta masa.
A amin, amin, amin.
Allah ya gafarta masa. Eh, marigayi liman ma haka aka yi da shi kwanakin baya a aure na da aka zo yi.
Allahu akbar kasira.
Abin da ya faɗa kenan.
To Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta musu.
Eh, ka san yanzu da yake wannan kusan an kai ga jikoki ma jikansa yanzu ai shi yake limancin Malam Ahmadu.
Allahu akbar kasiran, Allahu akbar kasiran.
Eh, masha Allah.
An tafi an bar baya ai.
Kuma shi ma mutumin kirki ne. Mm.
Ayya, ai sun yo gadon uban ai.
Habba, ai Allah ya musu zuri'a ne.
Ai wannan gidan Allah ya ba su zuri'a mutanen kirki.
Allah ya ji kan liman.
To amin, Allah ya gafarta masa.
Mm, magana kenan.
Ai idan aka ce an taso tare, to buƙata ake a ce ana haɗa zuri'a.
Mm. Eh, gaskiya ne, gaskiya.
Kuma saboda rayuwa ba a san wa zai riga wani ba.
Wannan gaskiya ne.
Ƴaƴa ya kamata ana haɗa su ana nuna musu zamantakewan da aka tashi tun ana yaro.
Zumunci. Kwarai da gaske saboda zumunci ba.
Wannan dangantakan da zumuncin a ƙara jaddada shi.
Mm. Haka ne, gaskiya ne.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Yau wannan ba komai.
Mm.
An samu abin da aka zo nema.
To madalla. To alhamdulillah.
Insha Allah wannan ba matsala ba ne.
To na gode ƙwarai da gaske.
Sai dai mai fatan Allah ya tabbatar da alheri.
Yawwa, to mun gode ƙwarai da gaske, sai sai kuma duk yadda ta kasance a ma abin nan.
Madalla gari iyalan. Madalla. To ba komai wannan. Wannan babu damuwa.
Eh, to na gode.
Alhamdulillah.
Masha Allah, na gode.
Kai ka ce yau ai gagara bacci zan yi.
Madalla.
Ƙanwata, me yake faruwa da ke? Na ga gaba ɗaya ranki a ɓaci.
Ba komai.
Ta ya za ki ce ba komai? Ki gaya min abin da ke damun ki mana. Ko kina so ni ma na shiga cikin irin damuwar da kika shiga cikin ta, ƙanwata?
A'a, bari zan faɗa maka. Kai ma ka kawo kayan lefe. Me yasa ka sunkuya da kanka kasa ne?
Ba komai.
Wallahi sai ka faɗa min ko kuma in ci gaba da fushin da nake yi.
Ina tunanin yadda zan yi in haɗa kayan lefen ne.
Kar ka ɗaga wa kanka hankali wai dan an ce an kawo Sakina akwatuna guda 5. Kar ka yi tunani ni zan ce sai ka kawo haka. Ni ba haka nake ba. Na amince maka duk abin da Allah ya hore maka ka kawo. Ko da takalmi da jaka ka kawo, na amince maka. Ina son ka kuma zan aure ka.
Na ji daɗi sosai Rumaisa ta. Hakan ya sa na ƙara son ki a zuciyata.
To, ni ma na ji daɗin haka. Kuma ina son ka sosai.
Wai akwati ɗaya, amma yarinyar nan ba ta yi dacen miji ba. Amma gaskiya da sake, wai an baiwa mai kaza kai, kuɗin aurenta a tsiyace, lefen aurenta a wulaƙance.
Kin gani ma sai ni sallama da gida, zan je in ga abin arziki, sai ni aron gama da tsiya.
Ni babban abin baƙin ciki na wai an ce yarinyar na farin ciki.
Ba dole ta yi ba, wai fa an ce yaron asirce ta yi. Wai fa an ce 'yan mata har layi suke a shagonsa, sai ka ce ana zaɓe?
To tunda ta ji ta gani a barta mana.
Kin gani ma jira nake ki gama min kitson nan. An ce yau an ce za ka kai kaya gidan Malam Bello, in je in gane ma ido na abin al'ajabi.
Amarya, ya kamata ki buɗe fuskar ki domin in ga kyawu da sura da Ubangiji ya halicce ki da shi.
Ashe wannan irin ranar za ta zo da zan kasance matanka kuma a cikin gidanka.
Rumaisa kenan. Wannan kaɗan daga cikin ikon Allah kenan. Yanzu dai abin da ya fi kamatuwa a gurinmu mu tashi mai alwala, mai sallah, mu gode wa Ubangijin da ya nuna mana wannan ranar. Idan muka kammala sai a raya sunna.
To shi ke.
Yawwa.
Bakin kishi ne ko ta'addanci ne, mugun zargi bai zama alkhairi ba. Bakin kishi, bakin kishi, bakin kishi, bakin kishi.
To na gama ɗan rakiya.
Au, ni ne ɗan rakiya? To ba zan ji komai ba. Ko da kin kira ni da ɗan rakiya babu komai. Ai dama ni ɗan rakiya ki ne. Ba kuma zan ji haushi ba, zan raka ki kamar yadda na saba raka ki kullum.
To shi kenan, ai sai ka tashi mu tafi ko ɗan rakiya.
Ƙara faɗa kika yi? To ranki ya daɗe. Tashi mu je.
Shi ke.
Yawwa.
Bakin kishi ma shi ne abin kyama, kashe ruhi ma azalwa take sama. An kashe kaza, waye zai zaman jogo?
Mu ɗan ƙara samun nemi abun hawa ko?
To shi ke.
Yau na ga gaba ɗaya abun hawan ne yana nema yayi wahala.
Yanzu ka saba raka ni, idan wata rana baka nan fa wa zai raka ni?
Ga waya? Ita ce hanya mafi sauƙi. A daidai lokacin da kika gama kwalliyarki sai ki ƙoƙarin sanar da ni. Ni kuma daga lokacin zan kira ki, zan kasance ina yin waya da ke har izuwa lokacin da kika ƙarasa bakin gate ɗin asibitin ku. Kin ga ya zamana kamar na raka ki kenan ko?
Haka ne. To na gode mijina. Amma abin da nake so da kai shine yanzu, dan Allah ka kula man da kanka. Ka ji mijina?
Kada ki damu. Na yi miki alƙawari zan ci gaba da kula miki da kaina kamar yadda nake a lokacin da nake tare da ke.
To na gode mijina.
Kin ga bayan ni babura kawai muke ta gani gurin nan. Ina ga mu ɗan ƙarasa can kan junction ɗin can za mu iya samun abin hawa ko? Yawwa, to mu je.
Bakin kishi, bakin kishi, bakin kishi.
Sakina! Sakina! Sakina!
Shi ne abin kyama, kashe ruhi ma azalwa take sama.
Wato ke kina ji ina kiran ki kika ki amsa min ko? Saboda sabon wulakanci.
Wallahi ina jin ka, ba zan iya amsawa ba ne.
Oh, ok, saboda ke raina ni ko? Duk kiran da nake miki kina ji kika ki amsa, ga ki tsohuwar 'yar iska.
Yar wulaƙanci. Har yanzu baki tashi daga inda na barki ba? Aikin banza, aikin hofi. Ai dama na san ba lafiyayyen mace na aura ba. Yau da lafiya, gobe sai cuta, jibi sai wannan.
A haka ka auro ni? Ai da ba haka nake ba. Kuma duk abin da ya same ni ai a gidanka ya same ni.
Ni ba ruwa na. Ki tashi ki shiga ki je ki dafa min abin da na ci. Ba abin da ya dame ni.
Bakin kishi, bakin kishi.
Dole ne in dafa ma abin da zaka ci a matsayina na matarka, kuma dole in yi biyayyar aure.
Aikin banza, yar makwaɗaita.
Ga mai doka shi ma bai tsere ba. Bakin kishi, bakin kishi, bakin kishi.
Wayyo Allah na. Wash.
Rumaisa.
Wayyo Allah.
Me yake faruwa ne?
Wallahi ni ji nake kamar wani abu na motsi a cikin ciki na.
Ayya, Allah sarki Rumaisa. Da ina da ikon da zan karɓar miki wannan cikin da yake jikinki ya dawo jikina, ko don ki samu waraka zan miki.
Wayyo.
Au, Rumaisa.
Wayyo.
Ai kin ga irin ta ko? Ki daina irin wannan muguwar dariyar. Idan kina yin ta sai ki sa cikin naki ya ringa motsawa. Eh? Kin ji sai da na ji ɗan cikin ki ko yana magana. Hmm?
Kagan Jabir, ni ba na son irin abin da kake. Kai ina ka taɓa ji namiji ya ɗauki cikin matansa don ta huta?
Idan ma ba a yi aini za a yi a kaina. Ni fa yanzu shawara ɗaya zan baki in za ki ji, ki tashi mu fita tsakar gida mu zagaya ki zagaya har cikin ki ya ware ko? Hmm?
Shike.
Come on, tashi mana. Ko sai na tashe ki?
Ta ya gidan naku?
Lafiya lau, anti.
Na dai same ku ƙalau ku.
Lafiya lau, to ya su Adnan?
Yana nan yana tsula tsiyarsa.
Ya kuma kamar ya?
Ai yanda kika san shi da ba haka yake ba. Yanzu Adnan gabaki ɗaya ya canza.
Ban gane ba. Haka ya koma? Amma lokacin da yake zuwa gida mutumin kirki ne.
Adnan ya canza. Ba shi da kirki ko kaɗan. Daga faɗa ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ga gori da cin mutunci kala-kala.
Amma gaskiya ya bani mamaki wallahi. Ni ban yi zato haka daga gare shi ba.
Salamu alaikum. Sweetheart ɗina.
Sannu da zuwa, abban yaro na.
Maman yaro na, sannu ka dai. Ya jikin naki?
Lafiya lau, ya shagon?
Shago alhamdulillah. Wallahi kin ga ina shago kawai tunaninki nake, na ce bara in zo gida domin in duba lafiyar.
Su Jabir manya, baka ma san da ni a gurin ba kenan.
Anti, wallahi ban lura ba. Kin san yadda yanayin mai ciki take sai da lallaɓawa. Shi yasa lokacin da na shigo gabaki ɗaya hankali na ya ɗauku. Ai mun afuwa, anti.
Haka ne, amma fa ga namijin ƙwarai ba.
Kamar ya, anti?
Ka gani, na yi abincin da ka ce in yana kicin, je ka ɗauka ka ci.
To, musamman dai irin wancan ɗin ko? To ba matsala. Bara in je in ɗauka. Anti, ina zuwa, bari in ɗan abin nan.
Shi ma bai tsere ba. Bakin kishi.
Haba anti Sakina, ni na kuka, ki yi haƙuri. Ki san rayuwar zaman gidanmu da na zaman gidan miji daban ne.
Zaman gidan miji sai haƙuri. Ki haƙuri.
To, ba komai. Zan tafi.
Shi ma bai tsere ba.
Anti? Tafiya ta tashi kuma?
Wallahi.
Allah sarki, to ba matsala. A gaida gidan ba. Rumaisa. Abin da nake so da ke, idan kin je rakiyar nan fa ki tafiya a hankula. Kin san mata masu ciki ba a so suna sauri ko?
To shi.
Eh, anti, a gaida gida.
Hukunci doka hannuwa ne ke ɗauka. Wa ake
Adnan ya canza. Ba shi da kirki ko kaɗan.
Ashe dama kai maciyin amana ne? Tabbas namiji azzalumi ne.
Rumaisa.
Wai wace ce wata daga ganin ka duka duka
Na ce uwarki ce.
Bakin kishi ne ko ta'addanci ne, mugun zargi bai zama alkhairi ba. Bakin kishi, bakin kishi, bakin kishi, bakin kishi. Hukunci doka hannuwa ne ke ɗauka. Wa ake lafka kuna kamar toka, shi maraici aiye ba shi ne kaɗaici ba. Mamugunci duka bai fi mai adalci ba. Bakin kishi ma shi ne abin kyama, kashe ruhi ma azalwa take sama.